Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na uku. Idanuwana na ji suna zuge, duk da ban kalle su ba na san sun yi jajawur. Sai dai ko kusa ko alama, hawaye sun kasa zubowa daga cikinsu. Plate da kofin da ta kifar na tattara na kai kicin. Na dawo ɗauke da tsumma na goge lemon da ya zube a kan kafet ɗin. AC na ƙaro saboda wurin ya yi saurin bushewa gudun kar ya yi min ɗoyi. Cikin ƙarfafawa kaina gwiwa na wuce ɗakin barcin Hubbi. Ina shiga na gyara ɗakin kaman koyaushe. Na hau sama na kwaso kayan baccinsa na sauko da su. Kan tebur na ajiye. Haka ban canza kulolin da na tarar waje ba. Ayyuka daban na tsira duk don in mance da cin zarafin da yaya ta yi min. Ina ji ana kiraye-kirayen sallar isha. Ban tsaya da aikina ba na ci gaba kasancewar ina cikin jinin al'ada. Gyara na musamman na yi wa bedroom ɗin nasa a wannan daren. Duk wani kai komo da nake, maganganun yaya ba su bar haska min cikin zuciyata ba. Sai dai ina ta ƙoƙarin kawar da komai ɗin, ba na son hakan ya tsaya min a rai. Dan kuwa Habibi ba zai san da wannan labarin ba. Shiru-shiru har ƙarfe 9 bai dawo ba, kuma bai kira ni ba, bai turo min saƙo ba. Ɗakina na koma na sake sabon wanka, don idan ina cikin jini sam ba na sakewa. Sai in ji ni kaman jikina duk ya ɓaci. Hakan kuma kaman ina ƙarni. Murmushin takaici na yi da na kalli kaina a madubi. Me yasa na yi wannan saken? Ta yaya zan bari jikina ya yi wannan lalacewar? Dududu shekaruna nawa? Ni a karan kaina ƙirjina ya daina burge ni. Balantana kuma mijina da kansa. Ba komai ya lalata ni ba, irin saka damuwa a rai. Ni dai ban taɓa shayarwa ba. Bai kamata kuma a ce nonona ya zube haka ba yarab. Bayan na san Hubbi na matuƙar son su. Dole na miƙe tsaye zan dawo da asalina mai cikakkiyar sura ta ko'ina. In kuma fita daga cikin sahun mata masu dogon kai a gidan aurensu ta ɓangaren shimfiɗa soyayyar aure. Sai da na gama kimtsa jikina tsaf tukunna na fito ɗakin na kulle duk ɗakunan sama da kicin. Na sauko ƙasa na kashe fitilun falo tare da kunna karatun Ƙur'ani wanda dama da shi muke kwana kulli yaumin. Agogo na kalla na ga ƙarfe 10 daidai. Tsammani na zuwa lokacin Hubbi ya dawo, tunda dai na jima a ɗakina. Sai dai ina shiga ɗakin nasa na ga babu alamarsa. Kenan yau bai dawo ba? Take zuciyata ta yi zullo na fara jin tsoro. Ban san me yake faruwa ba. Fata na dai Allah ya sa lafiya. Kai tsaye na yi ƙasa na zauna. Ina kai mari ina kai goro saboda kiran lambarsa nake ta yi ba ta ko tafiya. Tunanin in kira ofis ɗinsa ya zo min, sai dai ko da na kira aka tabbatar min cewa ai tun 5 ya bar ofis. Nan fa hankalina ya tashi, na rasa wa zan kira, tunda shi ba abokai gare shi ba. Haka yake kamar mace mara son ƙawaye. Ɗaliban lambar ƙaransa na shiga yi, ko da ya ɗaga ba mu tsaya wani gaisawa ba. Na tambayi ko Hubbi ya je gidansa, ya ce baya gidan tun ranar da ya zo gaida Iyam. Muna gama wayar na ƙara kiransa. Muna gama wayar na ƙara gwada kiransa, wani sanyi na ji a raina da ta fara ringin. Sai da na yi kira har 10 bai ɗaga ba, sai daga bayan message ɗinsa ya shigo wayata. Ba na son damu, akwai abin da nake yi. Abin da ya rubuto min kenan. Kuma ina gama karantawa na ajiye wayar jikina a sanyaye. Ko ba komai na ji dama-dama tunda lafiya yake. Sai dai na ji babu daɗi sosai. Domin kamata ya yi a ce inda akwai adalci ya ɗaga wayan ya faɗa min uzurinsa. Ko mai rubuta min idan babu daman ɗaga wayar. Amma saboda rashin sanin haƙƙina da girmama aure yana can lafiya. Ya bar ni a nan cikin damuwa da tashin hankali halin da yake ciki. Ko abinci na kasa ci, haka ciki na fayau yake tun ruwan safe da na sha. Gudun tunanin da ka iya rufe ni, na miƙe na kwanta a kan gado, sai dai me, daga kwanciyar tawa sai na saki marayan kuka da na yi ta dauriyar riƙewa tun bayan tafiyar yaya. Sautin kukan ya cika ɗakin. Kuka nake kamar wanda aka yi wa aiken mutuwa don kawai in samu in fitar da baƙin cikin da ke raina. Na janyo filo na toshe bakina da shi, amma duk da haka sautin kukana bai ɓuya ba. Lokaci ɗaya jikina ya ɗau zafi na kama kyarma domin ban iya zazzaɓi ba. A wannan lokacin duk wani mai tausayi idan ya ganni sai ya ji zuciyarsa ta motsa da tausayina. Haka nake ta faman zubar da hawaye.
Ban isa na goge su ba, don ina gogiya wasu suke sakowa. Na daɗe ina kuka don har wajen 11:30. Zuwa wannan lokacin na fi ran dawowar Hubbi. Ban ga alamun yau zai kwana a gidan ba, saboda haka na miƙe na shiga banɗaki na wanko fuska na. Ina hana kaina ci gaba da kukan da bai da amfani a gare ni. Addu'a maganin annoba, ita ya kamata in rinƙa yi, ba wai damuwa da kuka ba. Ina fitowa na wuce na saki na kulle ƙofa, duk da zuciyata na faɗa min komai dare zai dawo. Bai da wani wajen da zai je ya kwana a wannan daren, sama da nan ɗin da yake ƙauracewa. Tsakin ƙasan maƙoshi na yi, to ina ruwana da dawowarsa. Kaina a ɓace na fita balo, na bi ƙofofin shigowa na sa musu mukulli. Zan ga ta inda zai shigo gidan, sai dai ya je ya kwana a ɗakin mai gadi. Ba a bar banza ce ni ba, aro ne yayi ba dan yana so na ba, cusa masa ni aka yi. Kuma a gidan iyayena ya ɗauko ni, ba gidan marayu ba. Kamar ma in koma ɗakina, amma sai na dawo ɗakin nasa. Na murzaki na kashe fitila mai haske, na bar mara haske wacce ke kan durowar gado. Bacci nake so na yi, amma gaba ɗaya na kasa yi, sai juyi nake ta faman yi. Zuciyata kuma saƙe-saƙe take ta yi. Kaina kuwa ya cika fal da tunani daban-daban. Ni dai lafiya ƙalau muke da mijina, sai dai tun bayan dawowar mu nan gidan, bai fi da wata 5 ba komai ya canza da yadda muka saba rayuwa a baya. Ni da shi kamar abokai muke, amma yanzu ya zamar min wani horo, har tsoronsa nake yi. Magana ma sharkar yi masa nake yi. Komai ban iya yi. Saɓanin da a baya, duk abin da na yi ko na yi masa, yaba min yake, ya ce na fi kowace mace iya yin abu. Yanzu abu kaɗan zan yi zai zama laifi. Zama da shi ban isa ba. Haka ya dinga ƙunci kenan, ni kuma bana son ƙuncinsa. Hatta makarantar tafis ɗin da nake zuwa yanzu nema yake ya kashe zuwanta. Don duk sanda zan tafi sai ya yi ƙorafi a kai. Sai ya ce ai tunda na iya karatun sallah, na san karatun tsarki, na kuma san zaman aure ya ishe ni. Da na yi magana sai ya ce ai shi ke biyan kuɗin ba wani ba, saboda haka yana da ikon hana zuwa. Na kauda tunanin matsalata da mijina, na koma tunanin furucin yaya na za su sa ya yi ƙarin aure. Tabbas na san ƙarin aurensa tozarci ne sai ya ninku, don sai na ƙwammace ma ƙara ban aure sa ba. Allah ne kaɗai ya san irin wulaƙancin da matarsa za ta dinga yi min. Balle ta san da manufar da aka auro ta, za ta goranta min fiye da yadda dangin mijina za su yi min. Kuma da zarar an ce ta samu ciki ta haihu shi kenan tawa ta ƙare, zaman gidan sai ya ishe ni. Takaicin da zan sha ba daga wurinta kaɗai ba ne, har da shi uban gayyar. Ni kaina na san Hubbi ya yi ƙoƙari. Ba kowane namiji ne za a kai wannan lokacin a ce bai yi ƙorafi ba. Kamar yadda yaya ta faɗa, shekaru 8 ban taɓa ɓatan wata ba, balle a zo ga maganar ɓari. Kuma ko da wasa Habibu bai taɓa min maganar ba, balle ya nuna min damuwarsa ko ƙorafi. Ni ɗin ce ma nake damuwa, don sau tari har kuka nakan yi. Sai ya yi ta min nasiha, yana ƙara faɗa min lokaci da rabo ne. Yana ƙara faɗa min lokaci da rabo ne. Idan na ɓata masa rai akan nuna masa cewa kar a fara cewa ba na haihuwa, ya dinga faɗa kenan. Ya ce min duk wanda ya fasa faɗar haka baya ƙaunar Allah. Ka duk wanda ya yi min goron haihuwa in sanar masa hukuma ce za ta raba su. Wata rana kuwa da na ce masa mu je asibiti a duba ni, bai ci abinci na ba. Yanzu kuwa yadda muke zaman babu daɗi da shi, ai na yi kaɗan in kai masa ƙarar yaya akan cin mutuncin da ta zo ta yi min. Kuma ko da a ce shi ma wannan dalilin samun matsalar tamu ne, ba zan ga laifinsa ba. Ba zan ga laifinsa ba. A yanzu kam yana da buƙatar magajinsa wanda zai ɗora a kan kasuwancinsa kuma ya mallaka masa kadarorinsa. Sai dai fa ya tuna ana barin halak ko don kunya. Komai za a yi min banda wulaƙanci, don ni na sha gaban ya wulaƙanta ni a rayuwa. Domin na masa abin da ko ‘yan uwansa ba za su yi masa ba. Ya kuma san da haka. Sai dai in ya yi butulci. Kuma shi butulci dama ai ba sabon abu ba ne a wajen ɗan adam, musamman wanda ka yi wa rana. Haka dai a wannan daren na ta tunane-tunane. In raya wannan in saƙa wancan. In lissafa wancan. Sai dai na kasa warware komai, haka duk na ƙosa gari ya waye. Ni ba sallah ba, ballantane in yi nafila. Haka dai har bacci ɓarawo ya ɗauke ni. A wannan lokacin Da ban san ko ƙarfe nawa ba. Washe gari ban farka ba sai wajen ƙarfe 9:30 na safe. Dalilin baccin da ban samu da wuri na yi ba. Sai dai alhamdulillah, isasshen baccin da na samu yau ɗin ya kai na har wannan lokacin. Sai ya zamana ban tashi da ciwon kai da zazzaɓi ba kamar yadda na saba tashi da su ba a 'yan kwanakin nan. Sai da na gyara ɗakinsa tukunna na fita na wuce ɗakina. Kafin na haura saman sai da na tsaya na buɗe ƙofofi saboda zuwan mai aiki da za ta yi min wanke-wanke da share-share. Ko da na yi wanka na shirya, zuciyata cike take fal da tunani matuƙa gami da saƙe-saƙe daban-daban a kan lamarin nan mai girman gaske. Yo mai girman gaske mana, tunda miji bai kwana a gida ba, bayan ba tafiya ya ba, kuma abin da bai taɓa faruwa ba tsawon shekaru. Har yanzu ƙarfe 11 da nake muku wannan maganar ban ga alamun Hubbi ya dawo gida ba. Na leƙa farfajiyar gidan, babu motar da ya fita da ita. Nan nauyin numfashi na sauke, tarin tambayoyin da ke kaina game da inda ya kwana da rashin dawowarsa da abin da ya tsare sa suna da yawa har sai da suka kusan neman fasa min kaina. Wayata da ke ajiye kan madubi na ɗauka zan kira wayarsa. Ina buɗewa kuwa na fara cin karo da saƙonsa na jiya da yake faɗa min baya son damu. Da sauri kuwa na dire wayar na ina kulle idona kafin na buɗe. Bayan wucewar daƙiƙa ɗaya, zuciyata cike da ƙunci. Na fita daga ɗakin na sauka ƙasa. A falo na tarar da mai aiki tana goge-gogen glass. Tuntuni ta gama share ko ina ya ɗau ƙamshi. Dama ni ɗin gwanar ƙamshi ce. Ba ka taɓa zuwa ka riski gidana baya tashin ƙamshi tun daga harabar waje. Muka gaisa da ita na wuce kicin. Ruwan zafi na dafa na soya ƙwai. Na zubo nawa na bar na mai aikin a kicin. Falo na dawo na zauna na kunna TV. Ina shan shayin. Ina kallo, hankalina da tunanina kuma yana can wani wajen daban. Motsin buɗe ƙofa ya sa na juya kaina wurin. Hubbi na gani ya shigo, yanayinsa kamar tashin bom. Ko inda nake zaune bai kalla ba, ya yi wucewarsa sama fu kai ka ce tashin iska ne. Ni kuwa na bi bayansa da kallo, zuciyata na zullo. Kamar in share shi, amma sai na ji ba zan iya ba. Lokaci ɗaya na ji abin da nake ci ya fita a kaina. Hakan ya sa na dire na miƙe na bi bayansa da sassarfa. Ina shiga ɗakin na tarar da shi har ya shiga banɗaki. Na yi tsaye a bakin wardrobe kamar munafuka, ƙirjina sai bugawa yake. Ƙirjina sai bugawa yake saboda bala'in tsoron da ban san ta ina ya zo ba. Wucewar wasu mintuna na dawo hayyacina, na buɗe wardrobe ɗin na kawo masa kayan da zai saka na zaman gida. Na ajiye a gefen gado. Duk wani abu da na san zai buƙata na ɗauko na ajiye masa. Mutumin da baya jimawa a banɗaki shi ne yau sai da na fara fidda tsammanin zai fito tukunna sai gashi ya fito. Ƙugunsa ɗaure da tawul, sai wani ƙarami kuma a hannunsa yana goge ruwan jikinsa. Ta gabana ya wuce ya isa gaban madubi, ya jawo stool ya zauna ya shiga shafa mai. Ni dai kallonsa kawai nake yi, wallahi kamar sabon mutum, ba mijina ba. Maganar da nake so na yi ta gagara fitowa, na rasa tantance abin da nake ji a ƙirjina. Tsoro ne ko kuwa shakka? Haka ya gama shafa mai da oil perfumes na oud ya taso. Yana niyyar buɗe wardrobe ɗin nasa, idonsa ya sauka a kan kayan da na ajiye masa. Idanunsa ya ɗauke a kansu, ya ɗago yana kallo na, kamar mai shirin faɗar wani abu, amma bai ce komai ba. Kayan ya ɗauka ya saka, jallabiya ce milk ƙirar Dubai. Gado ya haye ya jingina bayansa da filo. Sai a sannan na samu zarafin yin magana na ce, "Hubbi, wai lafiya?" Shiru bai amsa min ba, kamar ma ba da shi ne maganar ba. Na danne abin da nake ji a cikin zuciyata. Cikin raunin murya na ƙara cewa, "Hubbi, wai me yake faruwa? Inda akwai matsala ka faɗa min don Allah. Jiya fa baka kwana a gidan nan ba, kuma yanzu ka dawo baka ce min komai ba. Gaba ɗaya fa ka sa ni cikin damuwa da tashin hankali. Idan laifi na yi maka bisa rashin sani ka faɗa min na gyara in kuma nemi afuwarka. Kai ɗin shugabana ne." Nan ma banza ya yi da ni. Tamkar da dutse nake magana na hasala. Duk yadda na so in taushi kaina abin ya faskara. Kun san an ce mai haƙuri bai iya fushi ba. Muryata a sama na ce, "Magana fa nake yi maka kuma kana ji na ka yi min banza. Na ce a ina ka kwana?" Idanunsa ya ɗaga ya ware su tas a kaina. Kallo na yake da irin mamakin ɗaga masa muryar da na yi a karon farko tun farkon aurenmu da shi. Cikin kausasshiyar murya mai kaifi ya ce, Ni kike ɗaga wa murya? Ya ba zan ɗaga maka murya ba, alhalin ka yi abin da yake ba daidai ba, kuma baka gyara kuskuren ka ba, kuma baka gyara kuskuren hakan ba. Me ka mayar da ni da har zan yi maka magana ka yi banza da ni, ka ba wa banza ajiyata? Idansa kamar zai faɗo waje kallo na ya ƙara yi, yana cewa, "Oke, in dawo gida baki iya yi min sannu da zuwa ba, baki tambayi matsalar da ta same ni ba, sai tsare ni da banzar tambaya. To matsayinki nawa kike tuhumata? To matsayinki nawa kike tuhumata?" Yanayin yadda ya magana cikin ɗaga murya, ya kamata in ji tsoro, to amma ko kaɗan ban ji hakan a raina ba. Bayan ƙara ɓata min rai da ya yi, kuma tambayar da yi ta sa na buɗe idanuna na kalle sa da kyau na ce, "Oh, ka manta nauyin da ya rataya a wuyanka kenan? To matsayina na matarka ta sunna, wadda ka auro ni saboda kana so na, ba saboda an cusa maka ni ba? Yau ko ba aure na kake yi ba, tunda har da kanka ka kawo ni cikin gidan nan, ka ajiye, ai ina da haƙƙi kuma ina da hurumin tambayar ka inda ka je ka kwana da abin da ya hana ka dawowa gidan."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.